'Yan uwa ahlul Qur'an, muna son ku gaya mana surori guda nawa ne suke da sunaye bibbiyu, ruwaya Warshi daban, ruwaya Hafsu daban.
Assalamu alaikum. Akramukallahu, barka dai. Na'am, surorin da suke da sunaye daban-daban tsakanin Warshu da kuma Hafsu. Wannan surorin guda 10 ne. Kamar yadda muka sani dama a cikin Alƙur'ani mai girma, kowace sura idan aka ambaci sura aka ce suratu wane, suratu abu kaza, to a cikin wannan surar akwai wato akwai ambato, akwai sunan wannan abin da aka ce suratu wane. Misali kamar a ce suratul Baqara, kaga a cikinta akwai labarin Baqara din da kuma ambatanta. Kamar suratul Nisa'i, a ciki akwai labarin mata da kuma ambatansu. To haka kowace sura a cikin Qur'ani aka faɗe ta, to akwai ambatan wannan kalmar ko wannan abin da aka ambata wa wannan surar, in banda sura guda uku. Kamar suratu Fatiha, suratu Fatiha tul kitabi, kaga an ce Fatiha amma a cikinta babu kalmar al-Fatiha din. An ce mata suratu Fatiha ne saboda da ita ake fara buɗe Qur'ani, wato surar da aka buɗe Qur'ani da ita kenan. Kamar suratu abin nan, suratul Ikhlas, kaga ita ma babu ambaton Ikhlas din a ciki. Kamar kuma suratul Anbiya, ita ma babu ambaton Anbiya din a ciki. Amma in banda wannan guda uku, kowace sura aka faɗa aka ce suratu wane, to akwai ambaton wannan wane a ciki, ko da da Hafsu ne ko da da Warshu ne. Amma wannan guda ukun su banda su. To surorin da suke da sunaye guda biyu biyu, amma to suke da sunaye daban-daban tsakanin Hafsu da Warshu guda 10 ne daidai. Ana ba da su bahim, tilka asharatun kamila daidai guda 10. Suna farawa daga wasafati, wato suratul Yaqdini. Mu a Warshu sai mu ce suratul Yaqdini, Hafsu kuma sai ya ce suratul Safati. Akwai kuma suratu Dawud, Hafsu sai ya ce suratu Sad, saboda mu a cikinta akwai ambaton Annabi Dawud da kuma kissarsa a ciki, sai a ce mata suratu Dawud. Amma Hafsu sai ya ce suratu Sad saboda farkonta an fara da Sad ɗin nan. To sai kuma suratul Mumin. Shi Hafsu yana cewa suratu Gafir saboda farkonta an faɗi Gafir Zambi. Sai kuma abin nan suratul Qitali, muna cewa suratul Qitali, shi kuma Hafsu yana cewa suratu Muhammadin saboda a cikinta akwai ambaton yaƙi da abin da ya shafi haka. Kuma a cikinta akwai ambaton suna na shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine Hafsu yake ce mata suratu Muhammadin gaba ɗaya ma. To akwai kuma suratul Mulki, muna cewa suratul Maliki jalla wa azza, a guda biyar kenan. Sannan akwai kuma suratul La'ami, surar makaho. Shi Hafsu ya sa mata suna ne da wato kalmar farko ta wannan surar, suratu Abasa. Mu kuma sai mu ce suratul La'ami saboda a cikinta an yi ba da kisar makaho da yadda ya zo da yadda aka yi duka gaba ɗaya. Suratu Tadafifi, suratul Mudaffifina in ji suratul Tadafifi mu muke cewa. Sai kuma suratul Tadafifi muna cewa suratul Tadafif, shi kuma Hafsu yana cewa suratul Mudaffifina. Suratul Qayyimati ko suratul Bayyinati, Hafsu yana cewa suratul Bayyinati, Warshi kuma yana cewa suratul Qayyimati, wato lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi kenan. Sai kuma suratul Quraishin, Hafsu yana cewa suratul Quraishin, mu kuma muna cewa suratul Shita'i, wato saboda a cikin wannan surar ta Li'ilafi akwai ambaton Quraish, akwai kuma ambaton Shita'i din. To sai kuma ta ƙarshe suratul Hatab. Hafsu yana cewa suratul Masad, mu kuma muna cewa suratul Hatab saboda a cikinta akwai ambaton Hatab, wa mar'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min masad. To wannan masad din shine Hafsu sai ya sa mata suna suratul Masad. To wannan dai su ne surori guda 10 da tsakanin Hafsu da Warshu suke da bambanci wajen faɗansu. In ka ce suratu wane, sannan kuma kusan kowace sura ma tana da wata inkiya da wani laƙabi da malamai suke iya mata, musamman wasu shahararrun surori, kamar misali kamar irin suratu Fatiha, za ka ga tana da laƙuba da sunaye da yawa, sama da guda 20. Suratul Shifa'i, suratul Tauhidi, suratul kaza, duka ana nufin Fatiha ne. Kamar a ce suratul Nisa'i as-Sughra, kaga suratul abin nan, suratul Talaqi kenan, ana ce mata surar mata, wato ƙaramar surar mata, wato saboda a cikinta an ambaci bayanai da hukunce-hukunce da ya shafi mata, da maganar saki, da maganar zaman idda da sauransu, sai ake ce mata suratul Nisa as-Sughra, wato suratul Nisa ce karama. Haka dai kaman da sauransu dai, kusan kowace sura dai tana da laƙabi da wani suna daban da ake iya gaya mata wadda malamai suke faɗa. To amma wannan dai su ne guda 10. Wallahu ta'ala alam. Allah ya ba mu albarkacin Qur'ani, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi, Allah ya haɗa mu da su duka a gidan aljanna, Allah ya sa mu dace. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.